Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda miƙewa ya ji ta riƙo hannunsa. Kallon ta yayi ido cikin ido, sai ta yi maza ta sake shi tare da dukar da kanta ƙasa. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, na ga za ka tashi, ban mu gama maganar mu ba." Girgiza kai ya ce, "No, ki bar shi kawai. Na ga ba kya son zuwa kuma ba na so na takura miki a zo a samu matsala, don ba zan so hakan ba." Gyaran murya Hibba ta yi ta share hawayen fuskarta, sannan ta ce, "Yayana, don Allah ka zauna." Babu musu Sadiq ya zauna yana fuskantar ta ya ce, "Uhum, ina jin ki." Dukar da kai dai ta ce, "Ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai, kuma ban ji daɗin musun da na yi maka ba. A matsayinka na yayana wanda duk duniya ba ni da kamar ka. Na san kana so na yi karatu amma hakan ya gagara a wajena. Amma insha Allahu na yi maka alƙawarin daga yau za ka fara alfahari da ni wajen karatu. Zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na faranta maka rai." Wani ƙayataccen murmushi ya yi don har ga Allah ya ji daɗi matuƙa da ta faɗa mishi haka. Kallon ta yayi ya ga ta wani natsu kamar ba Hibba mai tsokanar faɗa ba. Gyaran murya ya yi sannan ya ce, "Na ji daɗi matuƙa da kika fahimce ni ƙanwata. Kuma na yi miki alƙawarin tsaya miki akan harkar karatunki insha Allahu. Ina miki albishir, idan kika fara karatun nan har sai kin ce min kin gaji." Yaƙe kawai Hibba ta yi mishi sannan ta ce, "Yaya, na ji ka ce yau za ka tafi." Ɗaga mata kai ya yi alamun i. Maraice fuska ta ce, "Yanzu yaya, idan ka tafi sai yaushe?" Numfasawa ya ce, "Zan kwana 2 gaskiya ba zan zo ba. Ina so na yi cuku-cukun yadda zan yi na nemo miki form, sannan kuma na ɗan nemi kuɗin da zan saka ki. Kin san dole sai da provision. Ga kuɗin school fees, ga uniform, kai abubuwan da yawa. Yanzu ina so idan na koma na nemi aikin yi. Da zaman nan haka ba zai yiwu ba. Ko da private school ne na rinƙa yi musu teaching suna biya na duk wata. A ganina hakan zai zo min da sauƙi." Hibba sai ta ji tausayin yayanta duk ya mamaye ta. Duk a kanta yake wannan fafutukar. Tuni ta ɗaura aniyar mai da hankali wajen karatunta kuma insha Allahu ba za ta taɓa ba shi kunya ba. Gani ya ta zabga tagumi kamar mai tunanin wani abu. Kallonta ya kuma yi ya ga hankalinta baya gare shi. Murya ya ɗaga ya kira sunanta, cikin sanyi ta waigo ta kalle sa. Sadiq ya ce, "Lafiya na ga hankalinki baya tattare da ni?" Raurau ta yi da idanunta ta ce, "Yaya, gani na yi ban maka adalci a baya ba. Ka dage kana biyar min kuɗin makaranta amma ni ko kaɗan hankalina baya wajen. Dan Allah ka yi haƙuri, insha Allahu zan yi karatu tuƙuru." Murmushi ya ce, "Da kyau ‘yar ƙanwata, Allah ya sa ba tuban muzuru kika yi min ba. Dan na san halinki, ba yau kika saba yi min haka ba." Ɓata rai tai ta ce, "Da gaske nake maka kuma za ka sha mamaki." "Allah ya sa," Sadiq ya furta. Sannan ya miƙe ya ce, "Bari na je na yi ma Inna sallama in zo in tafi kar na yi dare." "Mhm," kawai Hibba ta ce tana jimamin tafiyarsa. Dan idan suna tare haka kawai take tsintar kanta cikin farin ciki. Zainab faki suka yi a harabar makaranta, kallon wajen da Sadiq yake zaune kullum tai, ta ga yau baya nan. Kallon yayanta tai ta ce, "Ka ga yau bai zauna a inda na saba ganin shi ba. Bari na leƙa cafeteria na ga ko yana wajen." Ashraf kallon ta ya ce, "Wait ƙanwata, kar ki takura kanki. Na ji kina faɗin cewar kin kusan yin late. Kar ki damu, ki je class. Idan kun gama lecture ɗin just call me, zan zo. Sai mu je har department ɗinsu." Rausai da kanta kawai sai ta ce, "To shikenan, saboda na san yayana akwai cika alƙawari." Murmushi Ashraf ya yi yayin da Zainab kuma ta fito daga motar class ɗinsu ta dosa don ɗaukar lecture. Sadiq ne ya sauka a kan taxi a daidai bakin ƙofar gate ɗin makarantarsu, kuɗi ya ciro ya ba mai taxi ɗin sannan ya doshi cikin makaranta. Zainab ta dage a jira ko Allah zai sa su ga Sadiq, amma Ashraf ya ce ta haƙura, gobe zai dawo. Sai faman waige-waige kawai take yi ko Allah zai sa ta hango shi. Amma ba Sadiq babu dalilinsa. Rausayar da kanta ta yi ta ce, "Shi kenan yaya, mu tafi. Amma na yi mamakin yau da ban gan shi ba, Allah ya sa dai lafiya." Ashraf shiga mota ya ce, "Oya shigo mu tafi, babu mamaki akwai uzurin da ya riske shi." Cikin sanyin murya ta ce, "Ba mamaki hakan ne." Ashraf kallon ta ya girgiza kai, dan ya ga alamar ko kaɗan Zainab bata ji daɗin rashin samun Sadiq ba. Dukar da kanta ƙasa ta yi, duk damuwa ta cika mata, haka kawai ta tsinci kanta da rashin jin daɗin rashin ganinsa. Suna ƙoƙarin fita daga school ɗin kenan Sadiq ya kunno kai kamar an ce ta ɗago ido. Ai kuwa ta hango shi yana ƙoƙarin shiga cikin school ɗin. Murna fal ranta ta ce, "Wait, wait, yaya, ga shi nan ya shigo."
Ashraf ya ɗaga ido ya hango Sadiq. Haka kawai ya tsinci kanshi da faɗuwar gaba. Kallon Zainab ya ce, wancan shine Sadiq ɗin? Cikin zumuɗi ta ɗaga masa kai tana faɗin cewar shine yaya. Fuskar ta ce ta nuna alamun ban tausayi. Fuskar ta ce ta nuna alamun ban tausayi ta ce, yaya, ka gan shi ko? Kana kallon sa ka san yana da buƙatar taimako. Kuma wallahi babu ruwansa da kowa. Ashraf idonsa yana ga kan Sadiq ya ce, amma ƙanwata, me yasa kaf cikin makarantar nan kika rasa wanda za ki taimaka wa sai shi? Kin san fa mutane ba a iya musu. Sai ka tsamo mutum daga rana amma daga ƙarshe sai ya cilla ka ranar shi ya koma inuwa. Ni a ganina ki haƙura da taimaka masa kawai, Allah ya ga zuciyarki. Ɓata rai ta yi ta ce, ni dai yaya idan za ka taimaka mishi ka taimaka mishi fi sabilillahi. Amma idan ka ce ba za ka iya ba, fine. Zan je na samu Daddy na faɗa masa duk yadda muka yi da kai. Ka ga shi sai ya taimaka masa. Murmushi Ashraf ya ce, mai kuma yayi zafi shi ba wuta ba ƙanwata, kar ki damu zan ɗauke sa. Ni kawai gani nake anya akwai alkhairi a tattare da shi kuwa. Dalilina shi ne ina ganin shi gabana ya yanke ya faɗi fa. Zainab dariya ta ce, ko kuma shi ne alkhairin a gare mu ba, to ni wallahi duk ganin da zan yi mishi sai gabana ya faɗi. Kafe ta Ashraf ya yi da ido ya ce, shi kenan mu fita mu same shi, sai mu yi magana da shi ko zai amince. Sadiq yana gab da shiga hostel ɗinsu ya ji ana mai sallama. Ba tare da ɓata lokaci ba ya juyo don ya ga wa ke masa sallama. Ganin wani santalelen magidanci a gaban shi wanda kana ganin shi ba sai an faɗa maka ba. Naira ta ginu a jikinsa. Murmushin yaƙe Sadiq ya ce, wa alaikas salam, sai kuma ya shiru. Ashraf ya ce, idan babu damuwa ina so mu yi magana mai mahimmanci da kai. Sadiq kallon sa na wasu 'yan sakwanni yana nazari a kai sannan ya ja numfashi ya ce, Allah ya sa ba laifi na maka ba, ba tare da na sani ba. Maganar ta ba wa Ashraf dariya ƙwarai da gaske, murmushi kawai ya ce, ko kaɗan, ni alkhairi ne ya kawo ni wajenka ba sharri ba. In ba damuwa mu samu waje mu zauna mana, yadda za mu fi jin daɗin tattaunawa. Babu musu Sadiq ya bi Ashraf don samun wajen da za su tattauna. Inna ta yanzu fi sabilillahi ba za ki riƙe waya ba, cewar Hibba tana gyara musu busasshiyar tafasa, don yau miyar ta za su yi. Inna harara ta mako mata daga gefe ta ce, idan na ji kin ƙara min maganar waya sai na fasa miki baki a gidan nan. Ko ba ke ba ce kike lalata min duk wayar da nake yi ba? Hibba dariya ta kwashe da shi kamar taɓaɓɓa ta ce, Inna, wayar fa da kike riƙewa duk jagwal ce wallahi. Da ma za ki riƙe Android ɗin nan irin ta yaya, na yi imani da ba za ta lalace ba da wuri. Inna ta ce, ai sai ki siya min. Riƙe baki Hibba ta ce, wa tab, ai ina ma zan samu kuɗin siyan wannan wayar mai mugun tsada, tab ɗijan kar ki damu innata. Ai yaya ya ce in har na yi karatu tuƙuru zan zama babbar likita. Kin ga za a rinƙa bani albashina duk wata. Lokacin yaya ya yi kuɗi ni ma na yi kuɗi. Kun ga sai mu kai ku hajji ke da baba. Sannan yaya ya kai matarsa hajji shi ma. Dariya Hibba ta ƙyalƙyale da shi ta ce, Allah ya sa matar yaya ta fara santalo ‘ya mace. Da ma yaya ya ce in har matarsa ta haifi mace sunana zai fara sakawa. Inna harara ta bi ta da shi ta ce, so kuwa kawai da ita. Yi maza ki min aikin da na saka ki, kar ki sa in yi daren girki. Hibba shiru kawai ta yi kamar mai tunanin wani abu sai kuma ta ci gaba da aikinta. Sadiq murna ce fal cikinsa da ya gama jin maganganun Ashraf. Kallonsa ya yi murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, na ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan taimakon da ka min. Insha Allahu Allah sai ya sanya ka farin ciki fiye da yadda ka saka ni. Sai dai bawan Allah kamar kuɗin ya yi yawa. 40K a month ya yi yawa. Dalilina kuwa lesson kawai ka ce za a rinƙa yi musu. Ka ba ni 15K ni ya ishe ni a haka. Dariya Ashraf ya ce, kar ka damu, ai ni na yi niyyar hakan. Don haka ka bar shi a yanda na ce. Sadiq godiya ya yi mai tarin yawa. Zainab kuwa tunda ta ga Sadiq yana cikin farin ciki mara misaltuwa ita ma kawai ta tsinci kanta cikin farin ciki. Tana cikin haka ne sai ga Ashraf ya shiga motar. Kallon ta ya yi murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, ƙanwata, well done. Ga dukkan alamu wannan bawan Allah zai riƙe amana, Allah ya baki ladan taimako. Zainab fartai da idanunta ta ce, yayana kenan, ni na san za ka ji daɗin aiki da shi. Ni haka kawai jikina ya bani zai yi riƙon amana. Ashraf hankalinsa na ga tuƙi ya ce, Allah ya sa haka ne, amin, Zainab ta ce, ta mai da hankalinta ga wayarta. Sadiq yana ganin sun fice ya fara yi ma Allah godiya ga wannan ni'imar da ya bashi. Wayarsa ya ciro murna fal cikin cikinsa. Lambar babansa ya dialing don yanzu yana da tabbacin ya koma gida. Ringing ɗaya zuwa biyu aka ɗauka.
Kana jin muryar Sadiq za ka tabbatar da yana cikin farin ciki. Gaishe da Baba sannan ya ce, "Baba, ina Hibba?" Baba kallon Hibba ya ranta duk a ɓace akan an yi musu tuwon dawa miyar kuka. Ita kuma ta ce ba za ta ci ba saboda in har ta ci tuwon dawa zuciyarta tashi take saboda ba ta ƙaunar ci. Baba ya ce ma Sadiq, ga ta nan an yi abokin gabarta ta ce ba za ta ci ba. Ni kuma yau ko sisi ban zo da shi gida ba. Ita kanta ta san ta yaya aka nemo garin tuwon, amma saboda rashin hankali irin na Hibbatullah wai ba za ta ci ba. Ni ko yaya take so na yi mata fi sabilillahi? Ajiyar zuciya Sadiq ya ce, "Baba, wannan abubuwan da muke ciki da yardar Allah ya zo ƙarshe. Dama kiran da na yi maka shi ne na samu aiki yau ɗin nan Baba. Ina zaune aka zo aka yi min tayin koyarwa. Na ji daɗi matuƙa kuma na rasa yau wane farin ciki nake ciki. Baba, albashina ₦40,000 a wata. Wallahi na rasa mafarki nake yi ko kuwa zahiri ne. Baba, addu'arku a kaina ta karɓu, alhamdulillah. Na san komai yanzu zai zama tarihi da yardar Allah." Baba hangame baki ya rasa da gaske Sadiq yake mishi ko ƙarya, duk da ba sa irin wannan wasan. Baba faɗi yake, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, masha Allah, gaskiya na yi matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Wanda ya yi maka wannan taimakon Allah Ubangiji ya saka masa da mafificin alkhairi. Alhamdulillah." Sadiq kuwa ba abin da yake faɗa sai amin, amin Baba. Ina auta take? Baba ya ce ga ta nan. Sadiq ya ce, da Allah Baba ba ta wayar, za mu yi magana. Baba miƙa mata wayar yayi yana galla mata harara ya ce, "Ungo, yayanki zai yi magana da ke." Tunda ta tashi ta amsi wayar ta shige uwarɗaki, kwanciya ta yi a kan tabarmar shimfiɗarta. Kana jin muryarta za ka san tana cikin farin ciki. Salama ta yi mishi ta ce yaya, sai kuma ta ɓarke mai da kuka. Hankalin Sadiq ya tashi matuƙa don baya ƙaunar ya ga tana cikin ɓacin rai. Ya ma rasa ta yaya zai fara kwantar mata da hankali. Can kuma ya ce shi kenan, tun da wayar da ni ne ba kya so, sai an jima. Cikin shagwaɓa Hibba ta ce, ni fa ba kai nake ma kuka ba. Ba baba ba ne da inna suka yi ta min faɗa don na ce ba zan ci tuwon dawa ba. Yaya, kai ma kanka ka san in har na ci sai na yi amai. Tun ina ƙarama ni ba a son raina nake musu hakan ba, babu yanda zan yi ne. Ajiyar zuciya Sadiq ya sauke ya ce, haba ƙanwata, na ga alamun ba kya so na yi karatu yadda ya kamata ko? Turo baki ta yi kamar yana ganin ta ce, yaya, ni me haɗina da hana ka karatu kuma? Murmushi mai sauti Sadiq ya ce, saboda rigimar ki ba ta ƙarewa ko kaɗan. Yanzu duk kin bi kin ɗaga min hankali a kan rashin cin abincinki da baki yi ba. Hibba ta ce, yaya, kai kanka ka sani ba na son cin tuwon kwata-kwata, musamman ma tuwon dawa, shi ya sa nake fatan Allah ya sa na auri mai kuɗin gaske, wanda duk abin da nake buƙata za a yi min. Sadiq haɗe rai ya yi tamkar yana ganin ta ya ce, Hibba, na faɗa miki ba na ƙaunar na ji kina faɗin maganganu irin haka. Idan ba haka ba za ki taso da son duniya da abin da ke cikinta. Ina so a koda yaushe ki rinƙa addu'ar Allah ya ba ki miji na gari, wanda zai ji ƙanki da na iyayenki da kuma 'ya'yan da za ku haifa. Don a zamanin nan ba wai masu auren masu kuɗi ba ne suke hutawa ba. Idan Allah ya ba ki miji na gari wanda zai riƙe miki mutuncinki, shi kenan sai ki yi hamdala. Murguɗa mai baki ta yi tamkar yana ganin ta, cikin murya ƙasa-ƙasa yadda ba zai ji ta ba ta ce, yo yaya, ai ni har na haddace wannan kalaman naka. Ina so a koda yaushe ka rinƙa addu'ar Allah ya ba ki miji na gari wanda zai ji ƙanki da na iyayenki da kuma 'ya'yan da za ku haifa. Don a zamanin nan ba wai masu auren masu kuɗi ba ne suke hutawa ba. Idan Allah ya ba ki miji na gari wanda zai riƙe miki mutuncinki, shi kenan sai ki yi hamdala. Yan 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 haka dai. Duk da ina ƙarama, na ji mutane suna yaba kyawuna da kuma kyan dirin da Allah ya bani. Ina ga na fara mallakar hankalina. Ni a ganina wannan ita ce ƙaddarata, ita ce jarina, ba zan taɓa bari wannan damar ta wuce ni ba. Sadiq shiru yayi yana faman karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa duk abin da Hibba ta ce to a kunnensa ne. Don har kwaikwayon maganar shi da ta yi ya ji ta. Cikin fushi ya ce, Hibba, na gode, kuma wallahi tallahi ki tsammaci zuwa na gidan ba zan miki da kyau ba. Ni kika yi ma haka ko? Kit Sadiq ya katse wayarsa. Hibba ido ta bi da wayar tuni jikinta ya mutu. Ta san tabbas ta ɓata ma yayanta rai ba kaɗan ba. Da kukanta wiwi ta fito daga ɗakin ta miƙa wa babanta wayar ta ce ungo. Inna ta dakuwa ta yi ta ce haka na nuna miki? Zumbura baki dai ta tafi ta kwanta a kan tabarmar shimfiɗarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.